قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد
الحمد لله رب
Majalisa mai wakiltar Yawuri Local Government, Alhaji Sani Yusuf Rukubalo, wakilin mai martaba Sarkin Yawuri, Dr. Zayyanu Abdullahi CON, Alhaji Mutai mai martaba, malamai da suka iso a wannan wurin, vice ɗina, kansiloli na, jami'an tsaro daban-daban, 'yan jarida, maza da mata, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya, yau ina jin daɗi da Allah ya nuna mini ni za ni raba wayannan mashinoni, wanda yake wayannan mashinoni an kira mu a jiha, sannan an umarce mu a sayo wayannan mashinoni, kuma an sawo su, kuma ga su mun kawo su, wanda yake za a ba da su a kan wayannan abubuwa da ke addaban mu a ƙasanmu Yawuri Local Government, wanda yake 'yan bandit. A hakikanin gaskiya, irin mataki da gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya ɗauka, shi yasa abubuwan suna sun yi sanyi. Domin duk inda za su bullo an ɗauki matakai, kuma ana nan huke da su, kuma ana nan ana diban su. To yaya za a yi? Aka ce to a ƙarfafa ma mahalba, 'yan banga da mafarauta, domin su suka san lungu-lungu, sako-sako a cikin daji. Saboda haka aka ce a ba su wa'annan mashinoni. Wa'annan mashinoni guda 25 ne, kuma insha Allah wasu na nan tafe ba da jimawa ba. Saboda haka za mu ba da wayannan mashinoni, mun rubuta sunaye, amma mashinoni suna ƙarƙashin ƙungiya na wayannan. Ƙungiyar 'yan banga kake, mashinonin nan suna under ɗinsu. In mafarauta ne, mashinonin nan suna under ɗinsu. In kuma mahalba ne, mashinonin nan suna ƙarƙashin su. Domin kada a baka mashin kawai ka tafiyarka, ga lokaci, ga wani abu ya cizgo, a neme ka, ka ce ai kai kana can kana ko gona, kana wani abu da mashin, ka ce wai zaman ka yake. To ba zaman ka yake ba, zaman ƙungiya yake yi domin a yi ma jama'an gari aiki da shi. Saboda haka shi yasa za a baka wannan mashin. Saboda haka mashin ba zaman ka yake yi ba, amma don a ce a aje mashin a ofis ɗin 'yan banga yana aje babu wanda ke kulawa da shi, to kaga ba daidai ba ne. Saboda haka an ba da shi domin a aiki. Saboda haka kana iya hawa ka yi duk lalurar da za ka yi saman shi, amma da lokacin da aka ce ga wani abu ya cizgo, to duk abin da kake yi za ka aje shi ka zo a yi wannan lalurar. Saboda haka wayannan mashinoni kenan. Sannan kuma in kuka diba za ku ga mota ta za mu ba malam na gidan wani. Saboda haka addu'ar da suke mana na ƙasa ta zanna lafiya, jihar Kebbi ta zanna lafiya, Yawuri Local Government ta zanna lafiya. Saboda dalilin wannan abin shi yasa za mu ba su wannan mota su ci gaba da amfani da ita ana mana addu'o'i. Sannan kuka ga kuma akwai wata mota kuma gefe, ita ma za mu ba 406 wagon, za mu ba wani wanda ake ce ma Alhaji Danjuma Kakale, ko coordinator na chairman Yawuri Local Government, wanda yake duk inda aka hito tare da shi muke ta fafutuka, ya sa motar shi Ya rubuta plate number yana ta zagaya da ni. Har Allah ya sa ana ganin kai meye wannan ba zai samu abin nan ba, yadda ya kuke kuma Allah ya sa ni samu. To kaga ya kamata shi ma a saka mai tunda ya goge motar shi, to a bashi wata. Saboda haka a takaitaccen bayani kenan da muka yi, kuma insha Allah za mu fara raba mashinonin nan, sannan mu zo ga wayannan motoci wanda abin ya kamata. Da farko dai za mu fara da ƙungiyar mafarauta. Ƙungiyar mafarauta za a ji suna mutum biyar. Wayannan suna mutum biyar su an wakilin wayannan mashinoni a ƙarƙashin ƙungiya ta mafarauta. Duk lokacin da wani abu ya cizgo, za su dawo da mashin ɗin nan a je a haɗu da mafarauta da mahalba da 'yan banga a shiga daji domin a yi aikin da aka ba da mashinoni a kan samansu. Saboda haka na farko ƙungiyar mafarauta mutum biyar, akwai Ɗantani a Shashayi, akwai Idi Mai Daji 20, sannan akwai Garba S Power, akwai Yusuf Ahmed, sannan kuma akwai Yusuf Umma. Saboda haka wayannan mutane su ne za a ba wayannan mashinoni da za su riƙa ga hannunsu, amma a ƙarƙashin ƙungiyar mafarauta. Saboda haka mahalba kuma kamar wanda bayanin da na faɗi kuma haka zai kasance insha Allah. Na farko akwai Dauda Kaya. Dauda Kaya, akwai Abdullahi Wakili, akwai Abdullahi Ibrahim, akwai Muhammad Mai Bindiga, akwai Yahaya Sani. Wayannan Yahaya Sani su ne mutum biyar wayanda za su kula da wayannan mashin a ƙarƙashin ƙungiyar mahalba. Mun zo ga 'yan banga. Saboda haka na farko akwai Alasan Shugaba Rukubalo. Alasan Shugaba Rukubalo. Alasan Shugaba Rukubalo. Alasan Shugaba, tsaya ba mashin. Alasan Shugaba Rukubalo. Akwai Zakari Zamari, Zakari Komanda Zamari. Akwai Ɗahiru Noma Tondi, Ɗahiru Noma Tondi. Sannan akwai Ɗan Malam, Ɗan Malam. Sannan akwai Abdulkarim Kwanano. Saboda haka za mu fara ba wayannan.
Abunayya ga mahalba, so ina son in ce wani abu kaɗan. Wanda yake ina son in isar da godiya na al'umman Yawuri Local Government da Yawuri Emirate baki ɗaya zuwa ga mai girma Sanata Atiku Bagudu.
Wuta gashi dan buro, wuta gashi.
Dalilin da yasa na ce haka, a lokacin da ƙasar Yawuri muka samu matsaloli wurin guda uku. Matsala na farko shine na ɓannan ruwa. Matsala na biyu na hatsari na jirgi. Matsala na uku na bandit. To, a matsalolin nan da suka faru, mai girma gwamna na Abuja ya ɗauko shantan jirgi ya zo ya sauka, ya zo kuma inda abin da ya faru. Wanda yake in ba tausayawa da ganin ya kamata ba, Bai yiwuwa a ce gwamna ya zo ya ce kowa ya tsaya, shi zai shiga daji, ya shiga dajin nan na Mai Ƙaho. Da shi aka je cikin dare, kaga wannan ya nuna kulawa. Ha kuma na abin da ya shafi ɓannan ruwa, haka na bandit. To na bandit ina tabbatar muku 24 hours communication muke da gwamna, yaya, ta ina za a taro, ta yaya za a taro. Ni kuma bisa zamana ɗan asalin ƙasar Yawuri, kuma na yi zuwa gona dajin can nake mu. To kowane ƙauye muna cewa ƙauye kaza ne, suna wuri kaza, ana communicating da su. Har Allah ya sa ya turo jirgi daga sama. Da ba duk matsalan kada a kashe yaran nan ba, ina ganin bandits nan ba za su wuce da yaran nan. So muna godiya mai girma gwamna. Sannan matsala na security ba matsala ne na 'yan banga ko 'yan sanda ko sojoji, matsala ne na kowa da kowa. Matsala ne na kowa da kowa. Duk abin da ya kamata ka ba da naka gudunmuwa, ka bayar, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Saboda haka ina so in tabbatar muku, mai magana ko baka ce ba, ko baka ce ba, ina so in tabbatar muku mu masu doka muna shatawa ne tun daga gwamna har ciyaman na local government, mu ce ga abin da za su yi. Abin nan da suka ce za su yi, za mu zo mu duba shi an yi shi. Shi yasa na zo nan don in gani bisa shatawan nan da muka yi, shin yaro na Bala Gagga ya yi?
Gaskiya yayi, yayi, ka cika aikinka, ka cika aikinka. Yayi.
Saboda haka ina son in tabbatar muku,
Haka yake aikin.
kun zaɓe mu ne don mu je mu wakilce ku. Shi yasa tun da kuka zaɓe ni na je Birnin Kebbi, ban taɓa weekend Birnin Kebbi ba.
Tabbas. Wannan haka yake.
Yayi, Bala gama da mu.
In na dawo kan mashin nake hawa.
Kwarai.
Saboda a kowane lokaci ƙasa da ni zan tsaya. Saboda ban san matsalan da zai sa in zauna Birnin Kebbi har ƙarshen sati.
Wannan haka yake.
Mun shaida.
Mun shaida wallahi.
Mun san wannan.
Tabbas.
Wallahi.
Saboda haka ina son wayannan ƙungiyoyi gaba ɗaya da aka ba tallafi. Don Allah, don girman Allah. Ina son Allah ya sa ciyaman na 'yan kabu-kabu yana wurin nan.
Bai zo ba.
To in ma ba shi nan, don Allah wakilan 'yan kabu-kabu ke shiga lungu, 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 lungu. Don Allah in kuka ga abin da ba daidai ba, akwai maharba, akwai 'yan banga, akwai 'yan sanda. In ma wanda ba ku ya faɗi ne, na tabbatar da Gagga bai gudu, ku je ku faɗa.
Eh wallahi. Tabbas. Tabbas.
A ƙarshe ina fatan masussukan gada aka bayar a yi aiki da su judiciously, kuma mu Allah ya ƙara ba mu dama da za mu taimaka da doka na ƙwarai wanda yake duk wanda ya yi mai.
Amin. Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin.
Honorable Commissioner, Honorable Member House of Assembly, Alhaji Sani Yusuf Balo, Muta mai martaba Sarkin Yauri, malamanmu, sauran jama'a, security, assalamu alaikum. A yau gaskiya na ji daɗi ƙwarai da yake ana yin abubuwa da dama a Yauri. Gaskiya ban taɓa halarta. Kasancewar yanayi ya canza, gashi yanzu yau gani wannan abun ya nuna siyasa ana yin ta ba gaba cikinta. Domin gobe baka san abin da za ka zo ka haɗu da wani. Sai gashi Allah da ikon shi ya sa na fara
Rahim. Mai girma ciyaman na ƙaramin mulki na Yauri, Alhaji Bala Gagga Muhammad, mai girma ɗan majalisa Sani Yusuf Loko Balo, sauran malamai da ma'aikatanmu na farin kaya da masu kaki, Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai ina son in tunatar da jama'a dangance da yanayin jam'iyya ta jam'iyyar APC. APC, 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 Najeriya ta Buhari ce. Najeriya, Najeriya, Jihar Kebbi, Jihar Kebbi, Yawuri Local Government, Yawuri Local Government, ɗan majalisar Yawuri. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Muna ƙara ma Allah godiya dangance da wayannan abubuwa da mai girma ciyaman na ƙaramin mulki na Yawuri ya yi. To alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mun ji daɗin wannan abubuwa da aka yi. Muna godiya ga mai girma ciyaman na mulki na ƙaramar hukuma Alhaji Muhammad Bala Gagga. Alhamdulillahi, muna ma ɗan uwanmu murna, Alhaji Danjuma Kakale, da samun wannan dama da Allah ya basuwa na an daɗe tare da shi ana ta harkokin siyasa. To dama shi haƙuri shi ne mai wuya. Idan aka yi haƙuri, in Allah ya yarda za a cimma daɗi. To yau Alhaji Danjuma Kakale ya cimma daɗin haƙurin da ya yi. To alhamdulillah, ana murna, Allah shi kawo kyautata ma sauran al'umma. Assalamu alaikum.
Sannu Bala ɗan bajimin zaki.
Tun barkata magagga.
Mayu ku tsakanin ku ku bar gagga da shan Allah.
Shin wai ita jan maye ya gabza da bakin maye?
Mayu ku tsakanin.
Su halba wuta.